Auzu billahi samiul alim min shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Malam Abubakar Mai Godiya, wanda kuka fi sani da Dr. Mai Godiya. To a yau insha Allahu rabbi za mu ci gaba daga inda muka tsaya. So a yau insha Allahu rabbi muna so za mu amsa wasu tambayoyi da muka duba muka karanta waɗanda suke yin comment. So muka ga lallai ya kamata mu ɗanyo bayani ko da a taƙaice. So hadafin dai wannan channel na Mai Godiya Online TV shine wayar da kai akan cututtuka domin mutane su fahimci abin da ke damunsu. Ma'ana, abin da muke ƙoƙarin wayarwa da al'umma kai shine su gane cutar kanta, domin kada a je a yi magani daban cuta daban, kaga mutum yana blaming din cewa ya yi magani, ya yi magani bai dace ba. Wallahi ba a fahimci cutarka ba ne, domin idan har in an fahimci cutarka to ba abin da zai hana cewa a ba da magani bai yi ba, sai dai in wata jaraba da kuma daga Allah maɗaukakin sarki. Ubangiji Allah ya ba mu ikon cin jarabawa. So a yau insha Allah rabbi abin da nake so in ƙara bayani a kai, daga cikin tambayoyin masu sauraron wannan channel na ga yana da muhimmanci. Wasu sun tambaya, "Malam, don Allah kai mana bayani kan alaƙa junnu da istimna'i." To alhamdulillah, wannan tambaya ce mai matuƙar amfani akan alaƙar junnu da istimna'i. So wanda za ku ji cewa malam ya dage yana ta bayani a kai saboda ita ce matsalar da take damun al'umma, masturbation kenan, gamsar da kai da kai da Hausa kenan. So wannan matsalar ƙiƙa tana da alaƙa da shaidanu idan ya yi worse. Ma'ana, duk yayin da mutum ya daɗe yana aikata wannan abu, wannan aiki, mummunan abu, ka daɗe, to lallai za ka samu shaidanu da za su iya shiga jikinka, saboda hanya ne na gayyatan shaidani zuwa jiki. Kamar yadda muka yi bayani, akwai bidiyon da muka ce yadda ake tura wa jinnu katin gayyata a can baya, kamar wata 6 ko 7 da ya wuce. Ma'ana, abin da muke nufi, mutane suka gayyato shaidanu da kansu su zo su zauna a jikinsu wajen yin abin da Allah ya hana da dukkanin kamar irin su bayyana tsaraici. Yana ɗaya daga cikin abin da shaidani yake shiga. Haka kuma ko mace ce, yana ɗaya daga cikin abin da ya sa junnuki za su bibiye ta wajen buɗe kai ba ɗan kwali, barin tsaraici, a yi ɗinki wanda bai kamata ba, yana nuna sassan jiki. Sai ka ga dukkanin mutumin kirki, in kin yi ne don ki burge mutane, to mutumin kirki ba zai kusance ki ba. Haka kada dai mu sauka shoulder, mu sauka akan matsalar da muke. Alhamdulillah, shi alaƙar junnu da istimna'i ko istimna'i da suke junnu yake shiga, idan har mutum yayin da yake da famar ƙoƙarin gamsar da kanshi, mafi aksari wasu zaka ga a bayi ne ma, wasu kuma a ɗaki ne suna kwance. Farko dai ga bayyana tsaraici ɗin kanshi wanda shari'a ta hana. Ko da kanka ne ka kalli kanka, a musulunci ba a yadda ba, domin bari har ka kai ga bayyana tsaraici ko kuma ya kasance kana ƙoƙarin gamsar da kanka. Kuma kamar yadda muke ta jan kunne muka ce istimna'i na taɓa ƙwaƙwalwa, istimna'i na kashe ido. Idan ba ku sani ba, mun yi bayanin istimna'i mai taɓa zuciya, haka yana taɓa ido. Ido in the sense that yayin da wannan sha'awan yake saukowa kake jin daɗi, kai za ka ga mutum yana limshe ido, to yakan toshe wasu kafofin jijiyoyi. Haka na sanya dukkanin ido ya zamto ya yi rauni. Yana ɗaya daga cikin babban abu da ke haddasa dakushewan ƙwaƙwalwa. To su kuma junnu a irin wannan sai su shiga jiki, sai su kasance sukan yayin da kake gamsar da kansa ka, sai su shigo, kai ba ganin su kake ba, sai su dinga ƙawata ma abun, sai su dinga kusanta ka kana gamsar da su su ma. To kun ga anan ashe istimna'i yana da babbar alaƙa. Kamar yadda muka gaya muku, junnu yana shiga jiki ya ringa sanya ko da ka bar abun, shaidanu, ko da ka bar abun ka ce ba za ka yi ba, sai ka tsinci kanka ka koma. Saboda me? Shaidanu na jin daɗin wannan abun da kake. Za ka ga idan mace ce sai su shigo ma su ɗauke mata sha'awa, sa ka ga mata aure tana da miji gaba ɗaya ta gabata ma sha'awar mijinta, ba ta jin daɗin mu'amala da shi. Saboda me? Shaidanu sun riga sun shige ta, sun adopting da ita, sun zauna. To wannan shine cikakken amsar ku da muka amsa cewa istimna'i na taɓa ƙwaƙwalwa kuma na gayyato shaidanu su shiga jiki, su sanya wasuwasi, su sanya dukkanin ciwowuka.
Babban abin da ma zai baka mamaki, idan mutum mun samu wasu case, zaka ga cewa mutum yana da iyali, da ya zo kusa da iyalin shi ma sai ka ga ya kawo tun kafin ya kai ga biyan buƙata ko kusanta ko wani abu. To kaɗan daga cikin larurar da istimna'i ke sababa. Sannan abin mamaki, sai a yi ta magani, masu magani a yi ta baku maganin sanyi da ka ce ai saurin zuwan kai da sauransu. To wallahi ba zuwan kai ba ne, a tsaya fahimci larura. In ka taɓa yi, kar ka ɓoye wa likitan ka, ka yi masa bayani domin ya baka magani. Kada ka je ka yi magani daban, cuta daban. Daga na kuma Abubakar Mai Gode.